Idan kana cikin tsoro ko wani baƙin ciki ko ƙunci na rayuwa, ko kuma kana da wata buƙata wanda kake tunanin ba mai yiwuwa ba ce ko kuma mai wahala, to yau ga sirri mun kawo muku a wannan wata na Sha'aban, wanda duk wanda ya riƙe zai farin ciki, zai gode ma Allah alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasal ghamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'addi kulli ma'lumin lak salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, share din zuwa ga yan uwa da al'umma su amfana. Mun kuma tuntuni muna tare da barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja na wannan wata, watan Sha'ban, wanda watan Sha'ban wata ce mai girma mai kuma daraja, wanda a cikin wannan wata aka saukar da wannan aya, wanda aya ita ce inna Allaha, Bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa watan Sha'ban watana ne, watan Sha'ban watana ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga duk mai wata damuwa ko wata buƙata ko kuma wani ƙunci na rayuwa ko kuma yana cikin wani fargaba, yake so Allah ya yaye mai duk abin da yake damun shi, ko yake da wata buƙata yake so Allah ya biya mai wannan buƙata, ko da wannan buƙata yana ganin kamar ba mai yiwuwa ba ce, to ka riƙe wannan fa'ida da muka taho muku da shi a yau na wannan wata. Ko da yake fa'idan ba iya na wannan watan ba ne, amma a wannan wata, wannan wata ne na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan a cikin wata Allah yake cewa shi da mala'iku suna yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kuma yake gayyato duk wanda ya imani akan ya zo ya haɗa kan wannan garaɓasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan wata wata na ne. To duk wanda yake da wata buƙata, ka ware wani adadi na salatin Annabi da za ka rinƙa yi a wannan wata. Amma mafi ƙarancin salatin shine ka yi ƙafa 1000, wanda insha Allahu ƙafa 1000 da kowace irin siga ba za ta wuce ta ɗauke ka minti 20 ba. Ka yi ka gama ƙafa 1000 minti 20, ka ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka mai salati a wannan wata kullum ya zama ka mai ƙafa 1000. Sannan ka sa buƙatar ka a gaba. Wallahi wallahi ka yi wannan riƙe wannan sirri da yaƙini, duk abin da kake so sai ya tabbata alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne na watan Sha'aban. Kowa ya san salatin Annabi ya wuce duk yadda kai ake tunani, ya wuce duk yadda ake tunani. Ko da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim mutum ya ɗauka ƙafa 1000 a wannan wata ya sa buƙatar shi a gaba, wallahi wallahi to bari da ce komai ba. To amma wannan sirri sirri ne mai girma, wannan sirri sirri ne mai girma. In dama kana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to a wannan wata ka ninninka. A wannan wata salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tasiri kan biyan duk wani biyan buƙata. Haka in rashin lafiya ne kake ke fama da shi, to ka sa wannan rashin lafiya a gaba da tsima Annabi sallallahu alaihi wasallam salati daga 1000 abin da ya yi sama. Kai ka san abin da yake damunka, kai ka san girman cutanka. Amma ina mai tabbatar ma alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin yardar Allah, ka riƙe da yaƙini da girmamawa.
Da neman tawassuli da Annabi, komai bakin cikinka Allah zai yaye ma daraja ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai iya ɗaukan salati Ibrahimiya, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko kuma salatul fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Ko salatin nariya wanda da ita muke buɗe karatukanmu a kullum na fa'idoji, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Ko kuma salatin Ismullahi al-Azam, wanda wannan salati ta yi fice a gurin bayin Allah wajen tajalli, wanda yake so ma ya rinka samun kuɗi kamar yana buga su kuɗi dai sai dai ba a cewa komai. To ka riƙe wannan salati ƙafa 1000 kana yi a kullum, salatin Ismullahi al-Azam, wanda wallahi ka riƙe wannan salati har ka riƙe shi, to fa sai dai a rinƙa ba da labari a kanka in dai samun kuɗi ne da arziki. Allahumma inni as'aluka bi ismika al-azim al-maktubi min nur wajhika al-a'la al-mu'abbad ad-da'imi al-baqi al-mukallid fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa as'aluka bi ismika al-azim al-wahid bi wahdatil ahad al-muta'ali an wahdatil kammi wal adad al-muqaddas an kulli ahad, wa baqi bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An tusalli wa tusalli, wanda insha Allahu zan dai sa, da yake na saba wannan salati da idafa, dan gaskiya na yi mata idafofi da yawa, an yi samun yadda nake biya ta. Yanzu na ce zan kawo ta a haka ba za ta zo min yadda nake so ba, saboda akwai idafa, zan shiga wani abubuwa kuma daban. Amma zan sa salatin insha Allahu ko da a description ne ko a fuskan bidiyon, wanda duk wanda ya riƙe wannan salati zai ga abin ban mamaki. Wato ma'ana kar dai in cika mu da wannan bayani sosai, kar wannan ɗin yayi tsayi. Fa'idan mu shine mutum ya riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In da kana yin 100 ne, ninka shi ya zama 1000 a wannan wata. Wannan wata na kwasan garaɓasa ne kan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan Sha'aban, Annabi ya ce watan Sha'aban wata na ne. To ka ƙure ma duk wasu buƙatunka da wannan fa'ida alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sha mamaki. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.